Da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labarin wasanninmu na wannan mako. Kamar inda har kullum nake kawo muku a tashan Badiko TV ta YouTube. Sunana Bello Saji Abdullahi Barnawa. Za mu fara labarin wasannin ne daga nahiyar namu na Turai, inda aka fafata wasannin Europa League kamar haka, ko in ce wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Ajax ta anshi bakuncin Roma, inda Ajax ɗin ta rashin nasara ci 2-1 a hannun Roma. Arsenal ta anshi bakuncin Slavia Praga, inda Arsenal ɗin suka tashi kunnen doki 1-1. Dinamo Zagreb ta anshi bakuncin Villarreal, inda Villarreal ɗin ta samu nasara ci 1 ba ko ɗaya. Granada ta anshi bakuncin Manchester United na Jambulo, inda Manchester United ɗin na Jambulo ta samu nasara da ci 2 ba ko ɗaya. Har ila yau za mu dawo ƙasanmu ta Najeriya, inda aka fafata wasannin Premier League kamar haka. Sunshine na ƙarin Akure, inda ta anshi bakuncin Akwa United, inda suka tashi can jaras ba ci 0-0. Sai Dakkada sun anshi bakuncin Rivers United, inda Dakadan ta samu nasara da ci 4-2. Kano Pillars ta anshi bakuncin Warri Wolves, inda Kano Pillars ɗin ta samu nasara ci 1 ba ko ɗaya. Kwara United ta anshi bakuncin Nasarawa United, inda Kwara United ɗin ta samu nasara ci 2 ba ko ɗaya. Lobi Stars ta anshi bakuncin Jigawa Golden Stars, inda Lobi Stars suka samu nasara ci 2-1. MFM sun anshi bakuncin Ifeanyi Uba, inda FMM ɗin suka tashi kunnen doki ci 1-1. Wikki Tourists sun anshi bakuncin Katsina United, inda Wikki Tourists ɗin suka samu nasara ci 3-1 akan Katsina United. Teburin Premier League na Najeriya inda yake kamar haka a mako na 19, inda Kwara United ne take na ɗaya da maki 36, sai Kano Pillars take bi da ita na biyu da maki 36, sai Akwa United take bi da ita na uku da maki 33, sai Enugu Rangers take bi da ita na huɗu da maki 30. Har ila yau za mu tsallaka ƙasar Sifaniya, inda aka fafata wasan La Liga kamar haka, inda Levante ta anshi bakuncin Huesca, inda Levante ta yi rashin nasara a hannun Huesca da ci 2 ba ko ɗaya. Granada ta anshi bakuncin Villarreal, inda Villarreal ɗin ta samu nasara da ci 3 ba ko ɗaya. Osasuna sa anshi bakuncin Getafe, inda Osasuna suka tashi kunnen doki can jaras ba ci. Sevilla ta anshi bakuncin Atletico Madrid, inda Sevilla ta samu nasara akan Atletico Madrid da ci 1-0. Cadiz ta anshi bakuncin Valencia, inda Valencia ta samu nasara ci 2-1 a hannun Cadiz. Deportivo Alaves ta anshi bakuncin Celta Vigo, inda Celta Vigo ta samu nasara ci 3-1 a gidan Deportivo Alaves. Teburin Spanish La Liga inda yake kamar haka a mako na 29. Atletico Madrid ne take na ɗaya da maki 66, sai Barcelona take bi da ita na biyu da maki 65, sai Real Madrid take bi da ita na uku da maki 63, sai Sevilla take bi da ita na huɗu da maki 58. Har ila yau za mu tsallaka ƙasar Faransa, inda aka fafata wasan Ligue 1, Paris Saint-Germain ta anshi bakuncin Lille, inda Paris Saint-Germain ɗin a gida ta yi rashin nasara a hannun Lille da ci 1 ba ko ɗaya. Teburin Ligue 1 inda yake kamar haka. Lille ne take na ɗaya da maki 66, sai Paris Saint-Germain take bi da ita na biyu da maki 63, sai Monaco take bi da ita na uku da maki 62, sai Lyon take bi da ita na huɗu da maki 61. Har ila yau za mu tsallaka ƙasar Italiya, inda teburin Serie A yake kamar haka. Muna maki 29 ne a ƙasar Italiya, inda Inter Milan take na ɗaya da maki 68, inda Inter Milan ɗin ta buga wasa 28 ne, tana da kwantan wasa guda ɗaya. Sai AC Milan take bi da ita na biyu da maki 60, sai Atalanta take bi da ita na uku da maki 58, sai Juventus take bi da ita na huɗu da maki 56. Har ila yau za mu tsallaka ƙasar Ingila, inda aka fafata wasannin Premier League kamar haka, inda Chelsea ta anshi bakuncin West Brom, inda Chelsea ta yi rashin nasara da ci 5-2 a hannun West Brom a gidanta. Leeds United ta anshi bakuncin Sheffield United, inda Leeds United ɗin ta yi nasara da ci 2-1. Leicester City ta ansa bakuncin Manchester City, inda Manchester City ta samu nasara ci 2-0 a hannun Leicester City. Arsenal ta anshi bakuncin Liverpool, inda Liverpool ɗin ta zazzaga ma Arsenal ƙwallo har 3-0 a gidan Arsenal.
Newcastle United ta anshi bakuncin Tottenham United, inda Newcastle United ɗin suka tashi kunnen doki ci 2-2 a hannun Tottenham United. Aston Villa ta anshi bakuncin Fulham, inda Aston Villa ta samu nasara ci 3-1 tare da Fulham. Manchester United na Jambulo ta anshi bakuncin Brighton, inda Manchester United ɗin ta tsallake rijiya da baya da ƙyar ta samu nasara ci 2-1 a hannun Brighton a gidanta, Manchester United a Jambulo. Teburin Premier Ingila inda yake kamar haka, ana mako na 31, inda Manchester City ta buga wasa 31 tana da maki 74. Sai Manchester United take bi da ita na biyu, ta buga wasanni 30 tana da maki 60. Sai Leicester City take bi da ita na uku, ta buga wasa 30 tana da maki 56. Sai Chelsea take bi da ita na huɗu, ta buga wasa 30 tana da maki 51. Za mu karkara labarin wasanninmu ne a kofin zakarun Turai wanda aka fafata kamar haka. Wasannin da aka buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, inda Manchester City ta ansa bakuncin Borussia Dortmund, inda Manchester City ta samu nasara ci 2-1. Sai Real Madrid ta ansa bakuncin Liverpool na ƙasar Ingila, inda Real Madrid ɗin ta samu nasara ci 3-1. Bayern Munich ta ansa bakuncin Paris Saint-Germain, inda Bayern Munich ɗin ta rashin nasara da ci 3-2 a hannun Paris Saint-Germain a gidanta. FC Porto ta hanshi bakuncin Chelsea na ƙasar Ingila, inda FC Porto ta rashin nasara da ci 2-0 a hannun FC Porto. Da nan a nan ne muka kawo ƙarshen labarin wasanninmu na wannan mako, inda a madadin shugaban wannan tasha Ali Hussein Badukko, sai ni wanda na saba gabatarwa kullum, Bello Sadi Abdullahi dan mutan garin Bannawa, a tara da mu a mako mai zuwa.